Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka kashi na 13. Sahiba, gwara ki zauna tare da su ɗin, ta hakan ne za ki gane halin kowaccensu. Ki daure kawai, Halimatu ta ce. Haka ma Hanisa ta ce ban jin Nafisa, domin nata sai ya motsa take haukar, duk da hakan ba irin tasu ba ne. Idan ka fahimci halinta, ka fahimci abin da take so, wallahi za ku yi zaman lafiya. Amma kin ga ba 'yar banza kamar Zaina. Wannan matar Allah kaɗai ya san me take nufi a gidan Uncle. Ko don ta ga yaranta sun fi nasu ne oho. Fure ma zuma ce sai da wuta. Ba sa zaman gidan, amma in suka zauna, rannan gidan ya zama filin daga kenan. Kawai ki ci gaba da addu'a kamar yadda kika saba, Allah ya ɗora ki kansu. Shiru na yi domin jikina ya yi bala'in sanyi, ban jin zan iya zama tare da su. Miƙewa ne na nufi ɗakin Ummi, samunta na yi da tarkacen itatuwa, zama na yi tare da ɗaura kaina saman kafaɗarta. A hankali hawaye na yake sauka a jikinta. Ki yi haƙuri, nan da mako guda za ki amshi ragamar rayuwar shi. Ki kula min da shi domin duk a cikin ƙannena na fi jin shi. Ya fi ƙaunata fiye da sauran, ya fi kulawa da ni fiye da su. Yana bala'in son mata, musamman 'yan gayu. Shi ya sa ya tara su a gidan shi. Ga su dai ba su da wata makusa, abu ɗaya suka rasa, gamsasshiyar ilimin addini. Dalilin da ya sa rayuwar shi take walagigi kenan. Sun ba wa aikinsu muhimmanci, ba su cika girkawa ba, 'ya'yansu mata ma ba su koyar da su girkawa ba. Wani lokacin Nafisa ke daurewa take kula shi saboda ta fi su sauƙi ta wani fannin. Hauwa, ba zan baki maganin mata ba, amma zan gyara ki ta yadda ɗa namiji bai isa ya wulaƙanta ki ba. Ba zan baki guzurin maganin mata ba, amma zan baki ayoyi na Alkur'ani ta yadda za ki addabi rayuwarsu. Arab na son ki. Ɗagowa na yi ina kallon ta, da gaske kuma zai kula da ke gwargwadon iyawarsa. Ba zan ɓoye miki ba, za ki fuskanci rayuwa a gidan shi duba da yanda matan shi suke da zafin kishi, musamman ita ta ukun. Allah zai sauƙaƙa miki. Hawaye na share, sannan na kalli Ummi. Kalamanta na daɗa kashe min jiki. Insha Allahu Ummi, zan yi yadda ya dace. Allah ya miki albarka. Miƙewa ne na koma ɗakin mu washe gari. Wasu mata biyu suka zo inda suka shiga gyara min jikina. Ummi ke bani sinadarai ina sha. Wani irin wankan turare suke min na masifa. Allah ya tsare ma turaren na da sauƙin ƙamshi. Sai daɗin bala'i. Jikina ya murje sosai. Fata na sai sheƙi yake. Daga wanka na fito ina tsane gashin kaina. Halimatu ce ta shigo da ƙaramin akwati a hannunta. Tana ƙananan surutai. Mutum sai shegen nacin tsiya. Murmushi na yi, wa ya taɓa zuciyar sahibata? Ajiye akwatin ta yi kafin ta yi magana Hanisa ma ta shigo. Kamar ta yi kuka. Watsa min kuɗi ta yi, wallahi mijinki ya fiye naci. Tsakani da Allah wannan tulin kayan zan ɗinka? Ga Abdul ya karkato min na ƙannensa, mijin da za ta aura kenan. Dariya na yi, mijina ɗan albarka. Ku bar min shi haka nan, kar ku cinye shi da baki. Aikin kuɗi za ku yi, kuma ku yi min ɗinki na mai kyau. Na faɗa ina hararanta. Banza kawai. Murmushi na yi. Na gode in-law. Halimatu ta ce, yana jiran ki. Shiryawa ne na saka himar. Dalla malama, cire wannan abin, gaban mijinki zaki je ba wani guri ba. Ɓata rai ne, gaskiya ba zan iya ba. Rainon Ummi ce fa. Hanisa da take fitar da kayan ta juyo da sauri. Furan uba, kar ki ɗora wa Ummi, ai bata ce a je wurin miji ba kwalliya ba. Dalla dube ki, dubi kayan da kika sa. Ko kwalliya ma babu? Ko irin sauƙaƙƙen kwalliyar nan ma ai ana yi, ba za ki masa ba? Haba in-law. Share su na yi domin abin da kake so ne za ka tsaya ƙyalƙyale jiki. Ba na jin Arab, amma na yi alƙawarin in na shiga gidan shi zan ƙoƙarta, ko ba na so zan nemi aljannata. Haka ta fita ta same shi a falo. Assalamu alaikum. Zuba mata ido ya yi, ta mishi kyau fiye da kullum. Tun kan ta ƙaraso yake jin ƙamshinta, lumshe ido ya yi tare da buɗe su daidai da ƙarasowarta. Sunkuyowa ta yi gaban shi cike da ƙissa ta hura mishi iska a fuskar shi. Yallaɓai, me kake kallo jikin baƙa 'yar ƙauye mara ilimi? Na ƙarasa ina murmushi. Shi ma murmushin ya yi, ina kallon jarumar da ta shiga tsakanin Zaina ne. Share shi ne na zuba mishi ruwan A kofin tangaras tare da miƙa mishi na bismillah. Cinyar shi ya nuna min, ban musa mishi ba, amma kunya ya kama ni sosai. Zama nai a ɗarare, himar ɗin da ke jikina ya zame. Tabarakallah masha Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin da ya wannan halitta. Cikin zuciyar shi yayi wa Allah tasbihi. Duk da a diririce take, ta ɓata fuska tayi kamar za ta fasa ihu, bakin shi ya buɗe ya shiga shayar da ita ruwa ɗin. Yana sha yana lumshe idanu. Hannunta yana shafa gemunsa. Amma an cuce ni, don Allah kalla fa duk ka tsofe. Na faɗa murya a sangarce ina hawayen ƙarya. Kin ga na zama mijin yarinya kenan ko? Yanzu ko kunya baka ji ba, ka auri sa'ar Mansura, kawo min aya ko hadisin da ya haramta. Kwantar da kanta ta yi saman fuskar shi tana wasa da gemunsa. Kin san ina so a rinƙa taɓa min, ya faɗa yana ɗaga gira. Ya matsa fuska ta yi. Hannu ya kai ya zame kallabinta, a hankali ya janye ɗaurin da ta ma gashinta. Suman wucin gadi ya yi ganin yawan sumanta, duk matan shi babu mai gashinta, hasali ma gashinsu bai yi baƙi sidik irin tata ba. Shafawa ya shiga yana lumshe ido, kallon shi kawai take yi ranta babu daɗi. Beautiful, ka bar su a gida. Buɗe idon shi yayi, ai fa kam, duk cikin matana babu baƙa sai ke 'yar ƙauye kawai. Sake jikina ne tare da kwanciya jikin shi, wayyo Ummi, ni ce 'yar ƙauye, ni ce. Kuka na saka mishi ina nannaɗe shi. Duk na yamutsa kayan shi. Bawan Allah ashe ya shiga yanayi ganin yadda take bin jikin shi. Riƙe ta yayi. Nutsu matar Arab. Ba nufi na ba kenan. Cike da kasala ya ƙarasa magana yana lalaɓan fuskanta. Kaucewa ta fara yin ganin ya shigo mata da yanayin da ba za ta iya ɗauka ba. Dole ta ƙyale ganin ya mace a kanta, ƙamshinta na ƙara ɗaga shi. Sosai ya rinƙa sumbatar ta yana matse ta a jikin shi. Jikinta ya mutu, nan itatuwan Ummi suka fara aiki suna motso ta. Sosai ta sake mishi jiki yana bin ta sannu-sannu. Ya zame zip ɗin rigarta. Sanin babu mai shigowa ya sa hannun shi ya cusa yana shafa dukiyar fulaninta. Wani irin numfashi ya fesar, yallaɓai wash ka bari. Girgiza mata kai ya shiga yana ƙoƙarin sucking bakinta. Hawaye masu zafi ne suka zubo mata wanda bata san dalilin zuwansu ba. Ƙasa-ƙasa ta sa mishi kukan ƙirsa wanda ya ƙara susuta shi. Riƙe fuskan shi ta yi sosai tana matse jikinta tare da rintsa ido jin yadda yake mulmula bakin nononta. Ya ilahi, abin da take faɗa kenan. Wannan tsohon ɗan duniya ne na ƙarshe. Riƙe shi ta yi sosai tana sauke numfashi. Gyaran murya ta yi, sake min 'ya. Wayyo tsaban kunyarta har na kasa ɗagowa daga jikin shi. Shi kenan, shi kuwa ina ruwan shi. Saudat, me haka don Allah, ba halin in keɓe da matata? Miji daɗi kin zo kin sake mishi jiki, wallahi yana lalaɓe ki, da zaran kin samu ciki zai sha gababinki. Haka zaki yi bautar ƙasa da jangon. Tashi ki bani guri. Duk maganar nan da take ba ta kallon inda nake. Gwara ta taka mishi birki tun wuri domin ta san halin ƙanin nata. Duk na kasa taɓuka komai, ƙarshe shi ya taimaka ya maida min sutura ta jikina. Jiki a mace na nufi ɗakin mu, ina ƙarasawa Hanisa suka fashe min da dariya. Dubi yadda kika hargitse. Ni dai kar ki tsotse min uncle ehe, cewar Halima tana min hararan wasa. Hanisa kuwa cewa ta yi, au, na ga abin da ya fi zare tsayi. Yanzu sai da ya lagwada ki. Tsaki ne tare da jefar da himar ɗin da na cire. To 'yan sa ido mutum da mijin shi. Halimatu ta ce, a lallai miji daɗi sahiba ya fara lasa miki ko? Lasawa mai sauƙi, in kika ji ma lasawa mai sauƙi kenan, cinyewa ne. Hanisa ta ce, inna lillahi kika ce, har bananan shi na ci. Yar iska, cewar Hanisa, sunna na raya. Ƙwazzababbiya, cewar Halimatu. Ban kai uncle ɗinki ƙwazzaba ba. Haka zai ɗirka miki ciki ya barki kina fama, in ji Halimatu tana jifana da filo. Haka zan rena kuma in sauke mu ci gaba da bugawa. Allah ya shirya ki, cewar Hanisa.
Daman shi mai shiriya ne ai. Halimatu ta ce, "Alhamdulillah, yau Sahiba ta yi dogon magana." Murmushi na mata, daman ba kurma ba ce ai. Duk inda suka ɓullo min haka nake tafiya da su. Ganin maganar su ba na ƙarewa ba ne ya sa na shiga banɗaki domin ba ƙarya wanka ya hau kaina. Ashe ‘yata na da abin laluɓe. Miƙewa ya cike da jin haushin katse shi da ta yi. Gaskiya baki kyauta mun ba. Ɗakin da yake sauka wani lokaci ya nufa yana jin tsaki. Murmushin jin daɗi Ummi ta yi tana hamdala ga Allah ganin cikin ƙalilan lokaci ya sha Allah ya shawo mata kanshi. Ko da na fito kwanciya na yi abina domin jikina ba ƙwari. Tsaki Hanisa ta yi, ban san ba sabon ba jiki ya mace. Tsakani da Allah kun takura mun, haba. Ni da mijina dan ya neme ni wani abun ne, dalla ku ƙyale ni. Halima ta ce, kin ba da mata, ba ko ɗan jan ajin nan ma ba za a yi ba. Kawai kin je kin sake mishi jiki. Akan me zan ja mishi aji? Kawai kawai in yana buƙata haka zan ware mishi ya ci, tunda halaliyarsa ce ne. Ina gama faɗin haka na ba su baya. Ummi ce ta shigo. Yau haka za mu zauna da yunwa? Sosa kai ne, a'a Ummi, yanzu zan fito. Kallon su ta yi, lafiyar ku? Ƙunshe dariya Halimatu ta yi tare da faɗin, alhamdulillah Ummi. Fita ta yi kicin, ni ma na yi na fara girkin abincin dare. Ina kammalawa na koma na yi wanka. Ina cikin shiryawa Hanisa ta shigo ta ce, gashi. Kallon ta ne, menene? In kin je kya tambaye shi. Dariya ne, ki ce mijina ya aiko ki mam. Allah ya saka mishi. Riga da siket ne yar kanti. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani shegen rigan da da shi da babu duk ɗaya. Siket ɗin iya gwiwata haka na sa tare da saka ƙaton himar. Tsaki ta ja, ‘yar ƙauye, wallahi illau kina zuba shirme, sai ka ce baki je jami'a ba. Yanzu fi sabilillahi wa rasuli haka zaki je kina ƙunshe kanki kamar matar liman. Wallahi duk matan shi 'yan dambe ne. Duk matansu 'yan dambe ne, duk da hakan bai hana su karɓan mijinsu ba, domin gayu suke zubawa na bala'i, har gasan wanka suke da sauya kaya. Hararanta na yi. Kowa fa da ra'ayinsa, ki bar ni na yi nawa, ba sai kin ce na yi ba, na san abin da ya dace. Fita ne na ɗauki abincinsa zan kai masa. Daman kar ki jima. Sunkuyar da kai ne, insha Allahu Ummi. Sallama ne a ƙofar ɗakin, buɗewa yayi tare da karɓan tire ɗin. Amarya da kanta, sannu da ƙoƙari. Kaina a sunkuye na shiga ɗakin, ajiye mishi abincin na yi zan tafi ya sha gabana. Himar ɗin ya zare. ‘Yan boko ne a gidana, bana son gidadanci da ƙauyanci. Maganar shi ta maƙale ganin shigan da ta yi. Ya Rahimu, Allah ka bani, Allah na gode maka, Allah ka ƙara min. Rungume shi ne, ba sai ya ƙara maka ba yallaɓai, iya ni zan amshi ragamar. Kasa ƙarasa maganar na yi, wani irin birkito ta yayi yana bin wuyanta da sumba. Riƙe shi ta yi sosai jin yadda yake saka harshen shi a tsakiyar nonuwanta. Aish! Ƙara birkito ta yi tare da ɓalle tarmamanta. Sorry, brazier. A hankali ya kama nononta yana murzawa, haɗe bakinsa yayi yana tsotsar su. Ƙara susuce mata yayi sosai yake binta yana matse lungu da saƙo na jikinta. Dakatar da shi ta yi tare da miƙewa ta shirya kanta, domin muddin ta bar shi ta san zai kai can ƙasa. Kasa mata magana yayi domin shi kaɗai ya san me yake ji a kanta. A hankali na bar ɗakin na nufi namu. Banɗaki na shiga na sirka ruwan zafi ina watsawa, na ji abu ya zubo min. Lumshe ido na yi, dole sai da na sake wani wankan. Kwanciya na duk sun zuba min ido. Kar ku cinye masa ni don Allah. Halima ta shiga surfe ni da masifa. Allah kina bani haushi. In kika yi haƙuri nan da kwanaki za a kai ki gidan shi, ba sai kin nuna zaƙewarki ba. Sau biyu fa kina wanka, fiye da sau biyu ma zan yi wankar in har ya ce yana buƙatar ƙari ma zan bashi yanzun kuwa. Me yasa kika dawo? Koma ku kwana man. Ba sai kin faɗa ba, saboda Ummi ne, in ba don haka ba wallahi da sai na hana ku barci domin Yasin sai na sa shi ihu. Kasa haƙuri ya yi fito da Ummi ya haɗu ta ya tsare gira yana muzurai. Kai lafiyarka? Ummi ta ce mishi tana ƙare mishi kallo. Matata zaki bani.
Ba za ka yi a gidana ba, wallahi ka tafi ka je ka same su. Wallahi Saudat ita nake buƙata. Ummi ta ce, don ka ganta ɗanya dole ka kai, tafi ka bani waje. Fir ta ƙi kula shi. To masu sauraron mu, mu haɗu a kashi na gaba.